الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 27 ga watan shida, June 2021, wanda ya daidai da 17 ga watan Zulƙida, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, kuma yau sauran kwana 22 a yi aikin hajji. To muna fata Allah maɗau sarki ya sa albarka ga wanda Allah ya ba su iko, mu kuma da muke ƙasa Najeriya ko waɗansu wurare, Allah ya ba mu iko yin azumi ranar Arfa. To mun ji Saidina Ali ya aika a Jariru binu Abdullahi da wasiƙa ya kai ma Saidina Muawiya. Mun ji kuma Saidina Muawiya ya ce menene za a yi gami da jinin Saidina Usman. Mun ji Ashtari Annakha'i ya ce daman shi Jariru binu Abdullahi ai abokin Muawiya ne, a yanzu haka kila akwai abin da suka shirya. To har aka yi sa'insa, wato shi Jariru bin Abdullahi ya ce to ni zan koma, bayan tunda ya riga gama mubaya'a zai koma kuma cikin wato wurinsa. Jariru binu Abdullahi ya koma. An ce Jariru binu Abdullahi ya koma, ya fita yana tafiya, wato sai ya zo wani wuri wanda inda na gaya muku, wato wurin ana kiran sunan wurin wato yana cikin ƙasan shi ne. Sai ya zo gwajen, da ya zo gwajen sai ya tsaya a wajen, sai ya sake rubuta wasiƙa. Da ya rubuta wasiƙa, a sunan wurin ana kiran shi Karkiziya, duka yana cikin ƙasan wato Hamazan ne. Sai ko kuma a yanzu ana kiran shi Karkiziyastan, a yanzu sunan ƙasan kenan Karkiziyastan, amma yanzu ma ƙasa ce mai zaman kanta. Duka yankin wuraren Rashan nan ne wanda aka ciccire su daga ciki. To wannan duka lokacin fa suna ƙarƙashin addinin Musulunci. To shikenan sai ya rubuta wasiƙa ya aika masa Sayyidina a Muawiya cewa kaga ga wannan abun, ga ma Ashtari a Annakha'i ga abin da ya ce kanmu a haɗe ne, kila ma yanzu ba haka ma ba, mun shirya wani munafurci ne ko wani abu. Sai Sayyidina Muawiya ya ce da ya zo da na fille kanshi, ai su ne munafukan kuma mun san su, a gaya musu mun san su. So bayan ya gama wannan, shi Jariru bin Abdullahi ya koma ƙasansa, wato Hamazan ya koma. To da ya koma ƙasan shi, sai Saidina Ali ya ce to yanzu shi bai ci ta zama ba, tun da ya gama saitin mutanen Kufa, ga wannan Jariru bin Abdullahi ya mishi mubaya kuma ya yarda da maganin shi, amma duk da haka dai yanzu ba zai fasa ba a matsayinsa na shugaba, yanzu zai tafi wato Sham, ya kamata ya je ya ji menene Muawiya yake tafe da shi. To shine sai suka fara bin gefen teku, wato Furat, wato sai suka bi gefen teku suna tafiya Furat, suna tafiya, suna tafiya. To lokacin da suke tafiya akwai wani wuri wanda suka yi base. Wannan wuri wanda suka yi base ana kiran shi Nukail ko Nukaila, ana kiran shi Nukaila. Sai Saidina Ali sai suka yi base. Kaga da runduna yake tafiya da yawa, dole ba za a yi sauri ba kamar inda mutum ɗaya zai tafiya ko mutum biyu za su yi tafiya, tunda mutane da yawa ne. Kuma kaga tafiya na addinin Musulunci ana bin ka'ida, a duba wannan yaya, wannan yaya, wannan akwai mai laluri, akwai mai kaza, ana tafiya cikin. To yanzu za a tafi, ana so a tafi wajen da za a yi Spain kenan. Kusan yaƙin akwai Jamal, akwai Spain. To shine yanzu kuma za mu ba ku labari abin da ya faru a Jamal din. Mun ba ku na Jamal, to yanzu za mu ba ku na Spain ko a Spain, wanda yaƙin da aka yi sunan haka, sunan yaƙin ake cewa Spain. To Yanzu gashi nan sun bi gefen wato teku, wato suna bin gefe Furat, suna tafiya da shi da jama'ansa, shi Saidina Ali. To sai labari ya isar ma Saidina Muawiya, ga Saidina Ali fa yana zuwa da runduna, shi ma yana zuwa. Sai Amr bin As sai ya ce ma Saidina Ali, Amr bin As ai kun san shi, yana da tarihi, yana da falala da yawa a addinin Musulunci. Saboda haka Amr bin As sai ya ce, a babban sahabi ne, sai ya ce ma Saidina Muawiya, a ka fito mana, ai sai mu fito mu bar Sham ɗin, mu daɗa ba da baya, mu fita mu je mu ji menene zai faɗa mana, kuma mu ma me za mu faɗa ƙudurinmu. Saboda haka sai suka fito suna tafiya wajen da za a haɗu, inda za a yi Spain ɗin kenan. Saboda haka suna tafiya, an ce to shi Saidina Ali ya yi base a wani wuri ana kiran shi Nukhail, kamar inda Nukhaila. To sai wani mutum ana kiran shi irin mutane, akwai wani kisa da ake kawa, bari in kawo kisan a gurguje don kuna karanta za ku iya kutar da kisan. Akwai wani ana kiran shi wato Arahib, Arahib ko da Turanci suna kiran shi monk, wato Arahik, irin warabaniyatan ifta da uha wa rahaban, mun gane irin su ko manyan malamai wanda irin na Yahudawa da na su duka ba ana samu ba, to su ne wanda ake kira rahib din. Saboda haka sai ya gamu da rahib. A rahib ɗin inda Saidina Ali yake zaune a Nukai ɗin, sai rahib ɗin sai ya zo, ba Yahude ne, sai ya zo sai ya nemi izini, tunda akwai protocols, ai dole sai an bi tsari. Ya nemi izini ya ga Saidina Ali, aka ba shi dama kuma ya zo gwajin Saidina Ali. Ya zo ya ga Saidina Ali, ya ce ma Saidina Ali, akwai littafi akan abun hawa na, amma ka mini izini in ɗauko in baka ka karanta, ko kuma na karanta maka littafin. Ya Saidina Ali ya ce, a na maka izini ka ɗauko littafin ka karanta. Sai ya je ya ce, to wannan littafin na gaje shi ne a hannun babana, babana ya gaje shi a hannun babansa, babansa ya gaje shi a hannun babansa, kaka kaka kaka. Ya ce to littafin nan har almajiran Annabi Isa ne suka rubuta littafin. Ya ce to a cikin littafin abin da aka rubuta, an rubuta cewa akwai annabi da zai zo, wato annabin ƙarshen zamani wanda zai zo, wato ummi, huwa alladhi ba'atha fil ummina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To akwai manzo da zai zo, kuma in manzon nan zai zo wato ummiyun ne, bai je ya koyi karatu a gwajin wani ba, bai je makaranta a gwajin wani ba, haka Allah ya zuba masa wannan manzanci, ya nuna muku cewa Allah ne ya zama da shi, ya zaɓe shi, ya zama da shi annabi. Don haka wannan in zai zo, sannan kuma yana da mabiya, sannan shi kuma manzon zai zama mai haɗe fushi ne, kuma manzon nan wato mai sauƙin kai ne, sannan manzon nan kuma yana da sahabbansa, sahabbansa nan duka a cikin littafin nan. Don shi ma yanzu wannan maganan littafin in za mu karanta shi sai mun episode ɗaya da shi. To a taƙaice dai zan muku, saboda in kun ga kissan kun san abin da aka faɗa a zaman da Saidina Ali ya zauna a wannan wuri Nukail, abin da ya faru, shi yasa na ɗauko wannan labari. Sai ya ce to kuma a littafin nan an rubuta cewa akwai bayan annabin ya zo, to al'ummansa daga baya, bayan annabin baya nan, cikin kalifansa, wato akwai wanda zai zo ya wuce ta wannan waje, ta wannan waje zai zo ya wuce, bayan kuma sa'an nan kuma za a samu rabuwan kan al'ummarsa, sannan kuma daga baya kuma al'umman kansa zai sake haɗuwa. Saboda haka kuma duk wanda ya bi wannan cikin mabiya manzon Allah, wanda ya bi ya zo ya wuce ta wannan kogin, wanda ya bi shi to hakika ya bi shari'a, kuma wanda ya bi shi ko da ya mutu wato ya yi shahada. Sai wannan shi rahib din sai ya ce, wallahi ni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah, na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma ni zan bi ka duk inda ka shiga zan shiga, duk abin da ka nemi taimako zan taimake ka. An ce sai ya bi Sa'idina Ali, rundunar Sa'idina Ali. An ce a cikin wannan tafiya, wannan wajen abun nan Spain ɗin nan, yaƙin Spain, wato an ce wasu malamai sun ce A yaƙi da aka tafi, a yaƙi aka kashe shi. Sayyidina Ali ya ce sai an nemo gawansa dole. Sayyidina Ali ya sa aka nemo gawan, Sayyidina Ali ya masa sallah, Sayyidina Ali ya aka yi mishi jana'iza wannan shi wannan rahib ɗin. To wannan kisan za ku same shi a cikin wannan tarihin Sayyidina Ali. To a kai tsaye abinda nake so na baku labari shine, to shi Sayyidina Ali yana nan a wannan wuri wanda ake kira Nukhail. Saboda haka sai ya ce to abin da yake ciki yanzu ya kamata a tura waɗansu jama'u wanda za su tafi su je su duba ina ne ta ina ne Sa'idina Muawiya yake zuwa. An ce a cikin rundunar Sa'idina Ali akwai wanda suka yi yaƙin Badar, wato kamar mutum 80. Kuma a cikin rundunar Sayidina Ali akwai sojoji still dai kuma wanda suka yi wato lokacin da aka je Hudaybiya, a izi bayu ka tata shajarati fa alima ma lam ta'lamu fa ja'ala min duni zalika fatahan qarib. Wannan wajen mubaya'an nan wanda aka yi, to akwai mutanen waɗannan lokacin, akwai wanda suke wurin mutum kaman 150 a cikin tawagan Saidina Ali. Haka aka ce wannan ruwayan Hakim binu Kutaiba, a ruwayansa haka ya ce akwai irin waɗannan a cikin wannan ruwaya. A ruwayan Ibnu Kasir shi ma ya faɗi Albidaya wan Nihaya, ya ce akwai mutum 80, sa'annan kuma akwai wanda suka yi sulhun Hudaybiya kamar mutum 150, shi ma ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya. Sai maganan wato maganan Saidina Ali. To Saidina Ali sai ya ce sai ya aiki waɗansu daga cikin mutane guda biyu, ga sunayensu. Akwai wani wanda ake kiran shi Ziyad Ibnu Nadar, Ziyad Ibnu Nadar. Sai ya ce ma Ziyad Ibnu Nadar, ka je ka ɗiba. Sai aka bashi, aka ware mishi sojoji kamar 1000, ce to ka je ka ga menene halin, ta ina ne su Sa'idina Muawiya suke zuwa, domin mu haɗu mu ji me ƙudurinsu. Kuma na aika mishi wasiƙa ban ji feedback ba, kuma yanzu ya kamata mu ji menene abin da yake tafe da shi. Saboda haka sai ya sake aika wani kuma a ciki, duk dai a wannan aiken ya aika wani wuri, wani kuma ana kiran shi Shuraihu binu Hanin, Shuraihu binu Hani. Ya ce kai ma ka je da zugan wato sojoji wato kaman 4,000, kai ma ka je. Wannan ya ɗauki 8,000, wannan kuma ya ɗauki 4,000. Ya ce to amma kar ku haɗa hanya, ko kuma ku tafi, wannan su yi nan, wannan su yi nan. In kuka gano hanyar da yake bi, to sai ku zo, sai ku aika ɗan saƙo, sai ya zo ya gaya mini. To sun kama hanya suna tafiya. Bayan suna tafiya, suna cikin tafiya, to har sai suka zo wani wuri, wato akwai gada a wurin, sannan kuma akwai ruwa hakan nan ya gangara wanda ya zo. Kasan duk in ji geography suka ce duk inda ka ga ruwa, inda ruwa yana gangarawa, to inda za ka bi ruwan sai ya je ya haɗu ya faɗa teku. In dai ruwa na gangarawa, ko River Benue, ko River Niger, ko abun nan, waɗannan river nan, in ka bi shi sai ya je ya faɗa har teku. To in ma ya faɗa Atlantic Ocean ko Indian Ocean ko Bahar Lin ko Bahar Muhit ko abun nan, menene wannan, Red Sea, duka dai ga su na waɗannan ko tekuna ɗin da suke duniya. To sai dai ɗaya ya je ya faɗa a wajen. To saboda haka sai suka ga da suka zo suna tafiya, sai suka hangi wato rundunar Sayidina Muawiya. Amma rundunar Sayidina Muawiya, kaga suna da runduna da yawa, su kuma mai 8,000 da mai 4,000, ko sun je wajen Sayidina Muawiya, ta yiwu ya zama akwai Sayidina Muawiya ko a yi rashin fahimta, wani abu ya faru. Daman Sayidina Ali ya ce ku je ku gansu, ba wai ku yi taba su ko ku yi faɗa ko ku yi wani abu, ku je ku gan mini ta ina suke. Wannan kuma daman method, tsari ne na yaƙi, a san ta ina ne za ka bi, ta ina ne za a tafi. Wannan kuma in aka koma fagen tsarin yaƙi, dole kowa haka ake, balle shi Sayyidina Ali shine Amirul Muminin. To a taƙaice da suka kama hanya suka je, sai suka hangi su Sa'idina Muawiya. Da suka hangi su Sa'idina Muawiya, sai suka aika wani dan aike, maza maza ka je ka gaya ma Sa'idina Ali mun gansu, amma yanzu in ana so nan da rabin wuni Za ku iya haɗuwa saboda tafiya na runduna ne. Mu'awiya yana da runduna, su ma suna da runduna. To sai suka zo wani gada wanda ake kiran shi Manbij. Wannan gada ɗin da su Saidina Mu'awiya suka haye shi, sai suka bar gadan a bayansu, sai suka sa wato su suka bar ruwa a bayansu, sai suka zo gaban ruwan, kamar yadda aka yi lokacin Badar. Su manzon Allah ruwa na bayansu, su Abu Jahil kuma babu ruwa. Kun gane? To haka tsarin abun yayi, na muku yadda za ku gane ne. Saboda haka su Sayyidina Muawiya ruwa na bayan su, su Sayyidina Ali kuma in sun zo, kafin su samu inda ruwa yake, sai sun wuce ta wajen, sai sun wuce wannan rundunan, kaga zai yi wahala. To da aka zo sai aka yi base, su Sayyidina Muawiya sai ya base a wurin, Sayyidina Ali shi ma sai ya taho. To da ya taho, an yi ga Sayyidina Ali rundunansa can, ga Sayyidina Muawiya rundunansa can. To sai suka hangi ruwa, su mutanen Sayyidina Ali suka hangi ruwa, suna so suna buƙatar ruwa. Ka san tafiyan kafa kuma tafiyan sojoji, ga dabbobi dubbai ana tafiya da su, mutum wajen 130,000 fa runduna ake tafiya da biyar. Sayyidina Ali yake tafiya da runduna, Amirul Muminin kenan. So shi ma Muawiya yana tafiya da runduna. To kaga dabbobi za su buƙaci ruwa. Saboda haka sai shi Sayyidina Ali sai ya ce sai ya tura waɗansu cikin mutane guda daga cikin waɗansu daga cikin mutanensa, sai ya tura ya ce, to ku je ku samo ruwa, ku je ku samo mana ruwa domin mu yi amfani da ruwa. Kaga ai za mu buƙaci ruwa domin abun amfani. Wanda aka tura shi, an ce an tura Sayyidina Ali, ya ce wato inda za su haɗu kenan wajen Spain ɗin kenan, sai ya ce to ka je. Wanda aka tura domin a samu wannan ruwa ana kiran shi a zai yauwa, wanda zai samo ruwa ɗin ana kiran shi Ashta binu Kais, shine aka tura shi wato ya je ya samo wannan ruwa ɗin. To sai kaga in zai tafi dole zai tafi da runduna, wannan runduna kamar mutum akalla kamar 100 da wani abu, su ma za su ɗiɗɗibo ruwa saboda a kawo kuma irin salka na fatan nan. Sai ya tafi, amma shine leading ɗinsu, Ashta binu Kais, shine sai ya tafi da wannan zuga. To da suka taho suna zuwa, sai rundunan Sayyidina Muawiya, shi kuma Muawiya ya saka wani wanda ake kiran shi Abul Awar As-Sulami, Abul Awar As-Sulami, Abul Awar As-Sulami, ka je ka tare bakin inda in suka zo za su ɗiba ruwa, ka hana su ɗiba ruwan nan, kai aiki ka kenan, ka je da zuga. Sai ya bashi kaman zugan sojoji kaman 100 ko da wani abu, ka tare in su Sa'idina Ali, in mutanensa suka zo ɗiba ruwa, a hana su ruwa. Kun san dalilin hana su ruwan da suka yi? Suka ce ga dalilin da mutanen Sa'idina Ali suka zo suka ce suka bi gefe gefe ma ba su zo ta kusa da su, za su je su tare ruwan can su ɗiba. Sai shi wannan Asulami ɗin, a Awar Asulami, sai ya ce ina, ba za ku ɗiba ruwan nan ba. Suka ce ruwa ba za mu ɗiba, kuma mu ɗiba ruwa. Ya ce ba za mu bar ku ku ɗiba ba. Kun manta mu mun ce jinin Sayyidina Usman muke buƙata? Kun manta kuka je kuka tsare yadda kuka tsare Sayyidina Usman kwana 40 babu abinci babu ruwa, haka har sanda kuka zo kuka kashe shi. To in kishin da daɗi, yadda Sayyidina Usman ya ji kishi, kuma ku je kishi ya kashe ku kamar yadda ya kashe Sayyidina Usman. Ba kun hana Sayyidina Usman kishi ba? To kuma bari ku ji abin da zai ba ku mamaki, da Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali kowa yana kan gaskiya. Bari in dan warware muku ku ji abin da ya faru. Lokacin da waɗannan mutanen da suka zo suka yi surrounding, mutanen sun kai 12,000, sun fara da 1,000 ne, suka zo suka ƙara 2,500, suka zo suka ƙara 6,000, har dubu kaza, har suka kai 12,000, suka kewaye gidan Saidina a abun nan Saidina Usman, suka yi zobe ma Madinan ma. To kuma galibi duk mutane ai sun tafi aikin Makka. Ba na ce muku 11 ga watan Zulhijja suka kashe Saidina Usman din ba? To kwana 40 nan da suka kewaye gidan Saidina Usman, ba yadda za a yi a kai mishi abinci, ba yadda za a kai mishi ruwa. Saidina Ali da kanshi radiyallahu anhu da ya taso, Saidina Usman ya yi hikima, ya aika wasiƙa, ya ce yana buƙata a bashi abinci ko ruwan sha, babu ruwa a gida, babu abinci.
To Sayyidina Ali zai kai mishi abinci, lokacin bai zama khalifa ba, Sayyidina Usman na khalifa. Zai kai masa abinci, sai Sayyidina Usman ya ɓoye a fata, irin kusan fata shine suke yi, kaman a ce kaman pure water. Kaga pure water zaka yi, sai aka sa ruwa a cikin fata, aka ɗinke shi, aka gyara shi. Sai Sayyidina Ali sai babban rawani, sai ya ɓoye pure water, ya ɓoye wannan ruwan a cikin rawaninsa. Sai ya zo ya ce yana so ya shiga gidan Sayyidina Usman. Waɗannan mutanen da suka kewaye suke daga ciki akwai Annakai, Ashtari Annakai ko yana cikin waɗannan wanda suka yi zanga-zangan nan. Sai Sayyidina Ali ya ce ina so zan shiga ne, zan ga Sayyidina Usman, zan gan shi, zan je mu gana da shi. Suka ce kai, babu. Ya ce akwai saƙo ne, wasiƙa da zan bashi na daga abubuwa na sha'anin abun nan kalifanci. Sai suka ce to ba za ka bashi ba. Sai ce to bari zan iya ɗaukan wannan in jefa masa gashi nan a cikin rawani, ruwan na cikin har da rawaninsa. Sai ya cire rawaninsa, Sayyidina Ali fa, sai ya cire rawaninsa, sai ya nemi bari ya jefa ma gidan Sayyidina Usman ɗin, don in ya shiga cikin gidan za a ɗauka a buɗe, za a gane ruwa ne, sai Sayyidina Usman ya sha ruwa. Ya ce kishi ya dame shi. Wallahi da suka ba ma Sayyidina Usman, Aliyu wai ya jefa, to Sayyidina Ali ya zai je jefa ruwan, sai ya mistake, sai ruwan ya daki bango, sai ya faɗi. Sai suka ga ruwa. Kun san kalmar da suka gaya ma Sayyidina Ali? Ka'in, wai mai ha'inci ne. Suka yi ma Sayyidina Ali irin rashin mutunci din. Sayyidina Ali ya juya, bai kai ruwan ba, ruwan suka ɗauke ruwan. Sai Ramla, Ramla fa matan manzon Allah ne. Ramla kanuwan Abu Safiyanu ne, a gidan Abu Safiyanu ne, kuma yar uwa ce ga Sayyidina Muawiya, matan manzon Allah fa. Ita ma sai ta ɗauko ruwan a cikin irin basket, irin gefe-gefen dokin nan, ta ɗauko da ruwa da ɗan waɗansu abubuwa hakan nan, abinci, ta ɗauko ta zo. Hikima, ita ma za ta yi smuggling, mana za ta yi ba ta za ta zo ta shigar. Sun kewaye, sun hana a shiga da abinci, sun hana a ba su ruwa. In kuna mamakin wannan, manzon Allah ma Qurayshawa ba hana gidan shi suka yi, suka ce manzon Allah kada a yi hurɗa da shi, kar a yi komai da shi. Shi ma ba haka aka je aka tsare shi ba a bayan gari, ba a hurɗa da su har da aka zo. Ba na ba ku tarihin ba? To haka Sayyidina Usman ma suka mishi. Wannan Ramla ɗin yar uwan Abu, yar dangi ne daga, yar uwa ne ga Muawiya. Ita ma matan manzon Allah, duba darajar matan manzon Allah fa, ta zo akan abun hawa za ta shiga gidan Sayyidina Usman. Sai masu gadin wanda suka zo suka hana shiga gidan suka kewaye, suka ce me zaki shiga ki? Ka duba matan manzon Allah fa suka mata rashin mutunci. Me zaki shiga ki? Ka ce a'a, akwai matsaloli ne na kuma gado da kuma abun gado da za a raba da kuma kaza. Ta dai faɗin maganganu. Ta ce to shine zan je na gana da shi. Suka ce sai suka ga alaman dokin akwai abun da ta aje na abinci ko wani abu. An ce wani cikin sojojin da suka zo suka kewaye gidan munafakan, wani sanda ya jawo ta, wallahi kaman za ta faɗo akan doki, wani ya zo tare. Ku duba fa cin mutuncin da suka yi fa Masaidina Usman kafin su kashe shi. Kwana 40 suka kewaye gidan Saidina Usman, babu ruwa, babu abinci. Kafin nan wani ya zo ya fere, zai sare shi, yana karatun Qur'ani, matan ta sa hannu, ya sare yatsotsinta biyu, sannan kuma ya kashe Saidina Usman. Har jini ya watsu a jikin Alqur'ani. Qur'ani yana nan, kowa ya sani. To fa wannan fa shine Sayyidina Muawiya ya ce yadda kuka bawa Sayyidina Usman kuka hana ruwa, kuma yanzu akwai munafikan kuna nan a cikin wannan zuga, kishi ya kashe ku. Kuma Annakai yana cikin wannan, saboda ai shine farkon wanda ya fara mubaya a mama Sayyidina Ali. Ya fara cewa ya yadda ya ma mubaya a Sayyidina Ali. Da ba da sun a karatun baya ba sun ce za su ma Zubairu bin Awam yaki ba, suka ce za su ma Talha yaki ba, a Sayyidina Ali ma sun ce za su mishi mubaya a na farko yaki, da Abdullahi dan Umar ma mubayan farko shi ma yaki. Daga baya ne har kwana wajen 10 babu khalifa, shine Sayyidina Ali. Daga nan da suka zo suka ce sun mishi mubaya, daga ciki akwai mutanen da suka yi wannan, sun zo sun ma sun ce ma sun ma Sayyidina Ali mubaya. To fa wannan fa shine rikicin. Ku duba yadda aka yi wannan munafurcin. Ko kai ne in kana jin wannan, akwai tsaka mai wahala.
Kai daga jin wannan, kai ka san akwai abin da aka yi. Wannan Sayyidina Umar, ku duba Albidaya wan Nihaya, ku duba Sirul Alam, littafin Imamu Zahabi, ku duba wato Siratu Shamila, wato ku duba, za ku ga maganganu wallahi wanda ban faɗa ba akan kashe Sayyidina Usman, za ku gani. Saboda haka Sayyidina Muawiya yana da gaskiya, Sayyidina Ali yana da gaskiya. Shi Sayyidina Muawiya yana cewa dan me yasa a fito da waɗannan? Kaga kuma su da suka zo, za ku ji labarin a gaba, ku bi ni, za ku ji su inda su suka sake kuma suka yi kutun kutun suka kashe Sayyidina Ali. Su suka sake yin kutun kutun suka kashe. Kaga abun da su Sayyidina Muawiyan suke cewa a zakalo da maganar na Aisha, a zakalo wanda suka kashe na a yi musu hukunci, domin in wani ya gani. Amma mutumin da mai kisa in ya kashe ba a mishi komai ba, gobe ma zai kashe wani. Amma in ka kashe, hukuma ta kashe ka, aka yi maka hukunci mai tsanani a cikin mutane, gobe ba za ka kara ba. Ka je ka duba a Saudiya yanzu, idan suna wajen da in an kama masu ƙwaya, wajen da ake fille wuyan masu ƙwaya, in ranar da suka yi announcement za a cire wuyan wanda aka kama su da ƙwaya ko kuma za a musu haddi, in ka zo wajen yan kallo zaka ga har su ma suke yi, da ambulance ake ɗaukan su, su ma suke yi. Saboda kawai in an ma mutum haddi, wani kawai sai ka ga yana kallo, dan kallo ne fa kawai, inda ya ga an ma dan uwan shi haddi, kawai sai ka ga yayi ya faɗi, sai a ɗauke shi a ambulance. Saboda me yasa? Yadda aka yi haddin ya dame ka abun, wani sai ka kai sati kana ji. Hukuncin Allah kenan, haka ake yi. To shine su Sayyidina Muawiya suka ce sai an yi wannan hukuncin, kuma kaga su suka zo suka kashe Sayyidina Ali. Ku bi ni, za ku je ku ji. To gashi nan yanzu dai Sayyidina Ali ya tura waɗannan, wannan da na gaya muku cewa ya je a ɗibo ruwa. To an tafi, ya je zai ɗibo ruwa, su Sayyidina Muawiya kuma sai ya hana, ya ce a'a, ya tura wani ya sha shugaban da shi ma a hana wannan ruwa ɗin yadda kuka sai ce shi shugaban da Sayyidina Muawiya ya saka, wato shine wanda ake kira, wato wanda ake kiran shi Abul A'awar Asulami, shine ke kula da gefen ruwa, ya hana mutanen Saidina Ali kasu ɗiba ruwa. Shi kuma Saidina Ali ya turo. To daga baya, to ɗan wurin waɗannan sun za su ɗiba ruwa, yaƙin Siffin ɗin kenan. Wannan sun ce za su ɗiba ruwa, wannan kuma sun ce ba za ku ɗiba ba. To ɗan wannan shine aka yi gumurguzu a wajen, amma ba a kashe kowa ba, ba zubar da jinin ba, mana ba mutumin da ya mutu, amma an yi jijjima juna ciwo a wurin, saboda wannan sun ce za su ɗiba, wannan kuma suka ce su kuma ba za ku ɗiba ba. To kaga dole za a yi faɗa. To sai aka yi ɗan faɗa a wurin. To kafin a yi faɗan, ɗan wannan mu za mu ɗiba, wannan suka ce ba ku ku ɗiba ba, ai kishi ya dame mu, mun zo za mu ɗiba, ba faɗa za mu yi da ku ba. Suka ce ah, kuka bar Sayidina Usman yana zaune yana jin kishi har kwana 40, kuka sa shi kuka tsare shi ya ji wahala, yadda ya ji wahala shi ma da kishi, kuma ku ji wahala, inda daɗi ku ɗanɗana. Kaga wannan duka kowanne yana magana kan gaskiyan shi. To daga nan sai shi wato sai shi mai kula da ruwa, Abul A'war Asulami, sai ya aika ma Sayidina Muawiya, gafa mutanen Sayidina Ali fa sun zo za su ɗiba ruwa, na hana su, amma kuma a ƙawo mini sojoji domin ina ganin kar su zo su fi ƙarfinmu. Sai shi ma wannan da aka tura shi ya je ya ɗibo ruwa, shi ma sai ya aika ma Sayidina Ali cewa a ƙaro turo mini sojoji domin ga wannan Abul A'war Asulami ya hana mu ɗiban ruwa, don haka in kun ba mu sojoji sun zo da yawa, za mu iya samu mu ɗiba wannan ruwan ɗin, amma in ba haka ba za mu iya ɗiba ba. To a wannan wurin ne shine aka yi wannan yaƙin Siffin ɗin wanda aka yi. To daga nan da suka zo, sai shi wato Saidina Ali sai ya yi wani abu, sai ya ce to, sai ya rubuta wasiƙa. To cikin wannan da ya tura da ƙarin runduna da za a tura na biyu, sai aka turo a Naki'i, a wannan Ashtari Annaki'i, Ashtaru Annaki'i, sai aka tura shi ƙarin ya je madadin wannan da za su ɗiba ruwa. Shi kuma wannan da Abul A'awar Asulami ya nemi ƙari, sai aka ƙara turo mashi wato Amru, wato Amru bin As, shi ma sai ya ƙara zuwa akan cewa ba za ku ɗiba ruwan ba, don ya taimaka wa Abul A'awar Asulami. Shi kuma Sayidina Ali sai ya turo Ashtaru a Annak'i, wato shi ma ya ƙara taimaka ma wancan domin kada a sha Wannan ruwa ɗin, kada a bar su su ɗiba ruwan. To wannan shine ɗan kucece kucece da ya faru a gwajin, amma ba a kashe kowa ba, wato sai dai an yi cacan baki kuma an yi jijjima juna ciwo, in ji malaman tarihi a wurin yaƙin Spain ɗin kenan. Saboda haka, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.